من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana arziki ganin wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 11 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekara 1445, wanda kuma ya kama ranar 21 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da inda muka tsaya. Allah muna roƙonka ka buɗe zukatan mu da fahimtar da mu abubuwan da ke karanta. Allah ya tsare wani tsira gare mu. Ya Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتفكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allahu Akbar. Za mu yi ta misali a da ya kaɗan kafin mu ci gaba. Kuma Allah da mutum sai yake cewa man yattaqi bi wajhihi su'al azabi yawm al-qiyamah wa qila lil zalimin dhuqu ma kuntum taksibun. Allah da mutum sai yake cewa akan man yattaqi bi wajhihi su'al azab, shin wanda ya ainihin jefa kansa, ya jefa fuskarsa a cikin mummunan azaba ranar tashin kiyama, zai daidai da wanda ya ci yake cikin aminci, yake cikin kwanciyar hankali a ran tashin kiyama? Wakila za a ce da ruwa ne za a ce ma azzalimai zuqu ma kuntum taksibun, da ya sakamakon abin da kasance kuna aikata. Shi ne a wata aya ta zo nuna cewa faman yulqa fil nari khairun am man ya'ti amina yawm al-qiyamah. Allah ya ga sai da sai man yulqa fil nari, yanzu da aka jefa shi a cikin wuta, khairun shi ne fara khairi am man ya'ti amina yawm al-qiyamah, ko kuwa wanda ya zuwa ranar tashin kiyama yana cikin aminci, yana cikin kwanciyar hankali, wani ne ba da yi?
Wanda ya cikin aminci.
Wanda ya cikin aminci, wanda ya samu. Wa kila lil qawmi yazuqu ma kuntum taksibun. Kamar da kai ne kai wanda suka gabace su kai da manzannin su. In sai azabu wajen zuwa da azaba. Wa ta wani azaba ko sai azaba ta zo su min haythu la yash'urun, ta yadda ba su tsammani ba. Min jihatin la yaqdiru lahum, azaba ta zo su ta wata fuska da ba su taɓa tunani ba. Fa azaqahum Allahu al-khizya. Sai aka ma wulaƙanci ta kama su, addibu wal qara, shi ne wato kaskanta da wato mata min raski. Waɗansu an shafe rayukan su, wa qatl, waɗansu kuma an kashe su, wa gairi da wani sabila ya ci duniya. Wato wannan azaba ta same su ta kaskanci a rayuwar duniya, amma da ya ci ba. Kuma azabar lahira ita ce mafi girma. Law kanu ya'lamun, da sun kasance sun sani, al-mukaththibuna, masu ƙaryata ayoyin Allah, Azaba da sun kasance sun san azabar Allah ya fara jigotu ma kabbaru ba su kai ta ayyukan Allah ba. Sai Allah ya ce wa laqad darabna, hakika mun buga misali, ai da anna lin nas mun sanya wa mutane bi hadal qur'ani, a cikin wannan qur'ani, min kulli masal, kowane irin misali Allah ya buga wa mutane. Ba irin misalin da Allah ya ɗauki sarki da buga wa mutane ba. Allah ya buga wannan misali wa allahum yatadhakkaruna, domin su wa'azu, ay talidu wa su wa'azu. Shi yasa wani gida da bayan Allah ya ɗauki sarki ya yawa sai ce wa tilka al-amsal nadribuha lin-nas. Misali irin kisan da ke cikin suratul al-Qur'an, Ubangiji ya ce masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suke wata wani Allah kama matsalin an mutu, sai ce kamar girgije ne ita ka da ta iya gidan shi fa inna ahla al-mut inna mafi wulaƙancin gida da wani da aka mutu akwai gidan girgiza a ciki. Shi ne da gidan da mai gidan gaba ɗaya sai a cikin gidan ba in ka sa riga sai ka ɗaga gaba ka yi. Allah sannan shi gidan kuma ba zai ba da ruwa ba, shi gidan ba zai ba da rana ba, shi gidan ba zai ba da sanyi ba. Na ba ta mai wulaƙantaccen gida ke shi ne Allah ya buga misalin da masu bautan gumaka. Duk wanda ke bautan wani Allah, to shi ne wanda yake bauta masa ɗin nan, kaga yanzu ba shi da azabar Allah. Kaga yana neman abinci ba zai bashi ba, yana neman ruwa ba zai bashi ba, yana neman lafiya ba zai bashi ba, sannan ya shiga cikin bala'i ba zai fitar da shi ba. Tabbata da
Allah
shi da mana wa inna awwal buyuti, lalle daga cikin mafi yawan gida da mafi yawan wuce akwai gidan girgiza a ciki da wanda ya zuwa yau da sun kasance sun a ƙarshen kisan Allah ce wa tilka amfani wannan misalai da gurin halin nasu muna buga su ne ga mutane da kawai ya da da mutane masu ilimi. A cikin misali ana wa bakin sarki na bugawa da masu ilimi ne. Allah ya bakin sarki ya samu dace. Ko da irin misali Allah ya buga shi sa wani wuri Ubangiji ya rubuta cewa ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. Da kansa ana ce da أوفى الطالب وما. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nas, ya kuma tarbiyu wa wata an buga muku wani misali, fa sami ila ku saurari shi. Inna alladhina tad'una min dunillah, lalle wanda suke bauta wa wani Allah, lam yakhluqu dhubaba, ba su halicci kuda ba, ko suna da wa in yaslubu dhubabu shay'an, da wani abu da kuma zai shi musu ta ainihin cikin hancin su, su kansu wanda ake yi da yau ba sa ne kuma ta fito da shi ba. Allah ya kiyaye. Wani yake a wurin ya kuma ya sa idan zai sa ci wurin ba su ya da wato duk da ake bauta. Allah ya ɗauka faru da yau me yawa da wanda ake yawa yin shi sun gama sun kafa ya ba da gani mana mai bautar da wanda yake bauta ba sun ne sun kafa da yaya. Saboda duk wanda ke bauta wani Allah ya fara da ke sarki ke buga irin wannan misalan. Shi ne a nan Allah ce wa laqad darabna lin-nas bi hadha al-Qur'an, hakika mun buga wa mutane kowane irin misali a cikin wannan alqur'ani ba dan kuma ba ne da Allah ya ce zaka rabu su wasu. Ina fata an gane. Allah ya buge sarki samu gaci. Ce Qur'anin Arabiyya, wannan Qur'ani wani abin karantawa wanda ke Arabiyya bayanan Qur'ani wannan biki ne, babu wata karkata a cikin sa, ainihin dubusu ba wani rikitarwa ya ce da ba wani saɓani la'allahu yattaquna kufra. Allah ya musa ka yi musu kiyaye kafirci, musu tsoron kafirci. Wa min tilka amsal, daga cikin irin wannan misalan, daraba Allahu mushriki wa mushrik, sai Allah ya buga misalin mushriki da wanda ainihin yake kan ta Allah da bauta. Ko sai ga shi da misali, ko sai da misali, sai kuma misali ya ce bayi ne guda biyu. Shi wannan bawan guda ɗaya mutum biyu ne suka haɗa suka sayi shi. Shi ko wannan bawan mutum ɗaya ne ya siya. Shi wannan da mutum biyu suka siya, sai da ya yi sai wanda ce kai zo ka je kasuwa ka je wani shago, sai wanda ce kai je ka gonar yamma ka noma yin
Kawai a cikin biyun da ɗauki mai rana ne.
Eh?
A cikin mutum biyun da ɗauki wanda yake dama dama ne sai ya shi.
To shi kuma wanda ne da ya ɗauki shi ƙwaya ɗaya ne, shi kuma ba a yi sai mun kaza. Kuma ba ga idan Allah buga misali, dan idan Allah ya buga maka misali dole sai ka gani kuma da cinka. Wai a cikin waɗannan mutane biyu da wanda mutum biyu suka mallake shi, wannan ya ce zo, wannan ya ce na rasa da shi, da wanda kai mutum ɗaya ne ya mallake shi sai ce shi kaza shi ke da shi wani ne fi wani wani ya samu sauƙi, wani ya samu walwala, wani ya samu kwanciyar hankali. Ina fata an gane. To shi ne sai Allah madaukakin sarki ga misalin da mutum wanda yake bawa ne amma ɗaya mutum biyu suka sayi shi ko mutum uku, ko kuma Shi mutum ɗaya ne mallake shi. Kamar yadda yake bautawa Allah shi kaɗai, ya ke bautawa Allah. In Allah ce gaba sai gaba, in Allah ce tsaya sai tsaya. Ina fata an gane. Wato kuma shi yana bautawa Allah ya bautawa wani.
Akwai matsala.
Kuma ne Allah ce yi kaza, to wani wanda ke kuma shi ma ce yi kaza, kuma aka su kuma saɓanin juna. To ya shi ne buga misalin da Allah ya buga ne maka raunin masu bautar wani Allah madaukakin sarki. Shi ne Allah madaukakin sarki ce darabar lahu mata. Allah ya buga muku wani irin misali, rajulan, ya buga muku misali wani mutum, balalun min Masar, wato ya canza daga Masar iyo fi shuraka, a cikin sa akwai abokan tarayya, ai da mulku, wato shi abin mallaka ne, ƙarshe shuraka fi shuraka, amma kuma an yi tarayya wajen mallakansa. Mutane da yawa ne suka haɗa kuɗi suka sayi shi, ko mutum biyu ko uku sama da haka. Mutashaƙisuna, ko suna jayayya ake shi, wanda ce gona na zai, wanda ce gona aiki da kaza zai, wanda ce aiki kaza zai. Mutashakisuna ne, ai mutashakisuna fi, suna jayayya a cikin sa. Sayyi'atu akhlaqihim, saboda munanan halayensu. Fa kullu wahidin minhum yud'ihi, kowanne suna kiran shi, wanda ce zo nan, wanda ma ce zo nan, wanda ma ce zo nan. Rasa inda zai je. Na fata ga yake. Sai ce wa hum yatajabuna fi muhimmatihim al-mukhtalifa. Ko wanda sai na kira da jawo shi zuwa ga wani al'amura nasu wanda suke mabambanta. Wani nasu amai kaza ne, wani nasu amai kaza ne. Fa idza qadara lahu huwa hajatu. Idan ya je da wancan wanda shi ne bukatarsa, la yu'awilunahu alaiha. To ba zai kula da shi akan ta ba, wanda bai saurare shi ba. Huwa mutahayyir, saboda haka sai zama cikin ɗimuwa fi amri, a cikin lamarinsa. La yadri ala ayyihim yu'tamad, bai san wanne ne a cikin su zai dogara zai masa aiki ba, ya jace a cikin bukatarsa. Wa ayyuhum yarda bi khidmatihi, wane ne daga cikin su zai amsa ya masa hidima ko da kuma. Eh, tare da kusiya, kai ka ce yanzu, wancan ya ce yanzu, to wane ne zai zo mishi ne gudan ba? Na? Wa rajul akhar, da sai da misali wani mutum kuma salaman li rajuli, shi kuma tsantsa mutum da yawan da kishi. Ne yake sai wallahi ma al-qasr wa salaman wa fi qira'atin bi madd al-alif bayna sin wal lam, ma'ana ce salaman kenan, ai saliman, wato shine shi ya kuɓuta daga mallakar mutane da yawa. Ko da kasr sin wa sukun lam, silman kenan, ai khalisan, wato tsantsa shi mutum ɗaya ne mallake shi, ai qad salima li malikin wahid, wato ya kuɓuta daga mulki shi ƙwaya ɗaya ne. Ya kudu ne ala sabil al-ikhlas, za ka yi bauta mai shi kadai, ba na yana hidima shi kadai ke wa, dan shi kadai ne ke sa shi, shi kadai ke ne, shi kadai ke hana shi. Wa zalika sayyid, to shi wannan shugaban yu'awilu lahu fi hajatihi, in zai taɓa shi kulawa akan ainihin bukatarsa. Hal yastawi yani masala, yanzu misalin waɗannan mutane biyu ba zama daidai? Da wanda aka yi tare da yawa, aka yi tare da wajen mallakarsa, da wanda mutum ɗaya ne mallake shi, yanzu wajen gudanar da al'amuran zai zama daidai? Hal yastawi yani masala al-abdu lil jama'ati, shi wannan bawan jama'a da yawa suka mallake shi, wal abdu liwahidi, wancan kuma bawa ne da ya mallake, mutum ne da ya mallake shi, wancan bawa mutum ɗaya ne mallake shi. Fa inna awwal idza talaba minhu kullu man malikihi, wato ma ya ce fa inna awwala, lalle shi da farko, idza talaba minhu kullu min malikihi, idan duk wanda ya mallake shi ya kira shi, khairu ma tuhu domin masu hidima fi kulli waqtin, wa duka a lokaci guda, duka kowa ya mallake shi, kuma kowa ya yi ne zai masa wata buƙata a cikin lokaci guda. Fa man yakdimu minhum, wa zai ma hidima a cikin su? Wa zai hidima, wa zai? Na? Ai da za mu siya ba, za mu siya ba, kuma da kuwa kuɗi ko ya kuɗi da. Ina fata an gane ko. Wa hadha mislun lil mushrik, wannan misali ne Allah ya buga na mushriki wanda yake bauta wa Allah ya haɗawa da wani. Wa thani, shi ko mutum na biyu wanda mutum wanda bawa ne ba ya amma mutum ɗaya ne mallake shi, masal lil muwahhid al mu'min, shine misalin mai imani ko mai tauhidi, shi mutum ɗaya ne mallake shi. Allah ce alhamdulillah, wanda ta tabbata ga Allah ya haɗa shi kai, alhamdulillah, bal aktsaruhum la ya'lamun, bal mafi yawan mutane ba su sani ba. Qala kufar kafirai la ya'lamuna ma yusiruna ilayhi, ba su san abin da za su koma zuwa gare shi ba, min al'azab na azaba, wa yushrikuna, saboda haka suke wa Allah shirka. Da sun san abin da za su koma zuwa gare shi in sun yi wa Allah shirka, da ba za su fara ba. ثم وجه تعالى الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم فقال, sannan sai Allah ya fuskantar da maganar ina yi ga Annabi sallallahu alaihi wa